Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. 'Yan uwa musulmai, a yau Juma'a 30 ga watan 7, miladiya 2028, wadda kamar yadda muka yi alkawari ɗazu, za mu kawo muku wani sabon shiri na musamman da wannan salon. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaika salam. Ban sani ba, live ɗin naka ya je kuwa?
Eh, muna kai tsaye kenan yanzu, malam.
Eh, tabbas. Wa alaika salam, Alan Sheikh Royal. Na'am.
So kamar yadda muka yi alkawari ma masu bibiyan wannan shafi mai tarin albarka, Rafida TV Hausa, akan za mu kawo musu wani shiri da zai ringa yin nakadin abubuwan da suke faruwa. Lokaci ya yi.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta dare na ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da, in ba yi kuskure ba, kamar 31 ne ga watan 7, miladiya 2026. Raba'an wannan sabon barnamiji ne tare da wani sabon tsari da muka zo da shi, duk da mai gabatar da barnamiji ɗin ya kamata ya gaya muku barnamiji ɗin. To amma sabon hannu ne. Za mu ne gabatar da takaitaccen bayani akan barnamiji ɗin kamin ya gitto muna da tsaraban da yake tafe da ita, wadda za mu tattaunawa a kanta a wannan barnamij na farko mai taken Mizanul Ara Lisiyanatul Afkar. Mun yi ma wannan barnamiji ɗin suna ko take da ma'aunin tunanunuka, ra'ayoyi. Za mu dinga auna ra'ayoyi na abin da yake faruwa da duk abin da yake da sila ga addini, siyasa ne, mas'ala ne na aƙida, mas'ala ce fiqhiyya, mas'ala ce tarihiyya. Za mu ɗora ta a bisa wannan teburi, mu auna wannan ra'ayin domin mu kare tunani na marayun iyalan gidan annabta. Kullum ni damuwata shine kada mabiya ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim ya zama cewa a yi abin da ake kira ta leƙo ta koma. Bayan ka ga hasken shari'a a ciki kuma a gurɓata ma wannan shari'a ɗin. Wannan yasa ina da damuwa ƙwaran gaske game da sha'anin ganin cewa matasan Shi'a Rafida ba su faɗa garari ba, ba su faɗa suka karɓi kururuwan, suka bi kururuwan shaiɗan da 'yan gada-gada ba. Muna yi ma, ko mun yi ma wannan filin take wancan, me yake da suna, Unwani ne, Mizanul Ara'i li Siyanatil Afkar unwani ne, amma muna mai take da naqdun bila hudud, walakin bid dalil wal burhan. Ma'ana naƙadin da bai da iyaka, za mu dinga naƙadi bila hudud. Babu wani ra'ayi da ya wuce mu ɗora shi a bisa wannan dandalin mu tattauna shi. Ban ji ba? Kana magana
Ci gaba, ci gaba malam. A ban ce ba, ci gaba.
Babu wani ra'ayi wanda ya wuce mu ɗora shi a wannan dandalin mu tattauna shi, don haka naƙadinmu bai da iyaka. Amma za mu yi wannan naƙadi ne da dalili da hujja iya iyawanmu. Mun saba a ra'ayi ba yana nufin gaba ba ne. In yi naƙadin ra'ayinka ba ƙiyayya ba ne, ba faɗa ba ne. Da wannan ake iya gane haƙiƙani, da wannan ake iya gane gaskiya. Bahaushe yana cewa doki ɗaya gudu gare shi. So da yawa idan mutum ya fito fage shi kaɗai ya faɗi ra'ayinsa, ba a tanka ma wannan ra'ayin ba, ba a iya gane ƙarfin ra'ayin ko rauninsa. Saboda haka da ikon Allah mun samar wa ra'ayoyin da ke yawo a mantiƙa mizani, kuma za mu ci gaba da auna su in Allah ya yarda. Saboda haka wanda yake jagoran barnami Shehu Royal, sai na ce mishi ina sauraren shi daga abin da ya tanada wanda za a tattauna shi yanzu nan in Allah ya yarda. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, kamar muryanka yana kasewa, bana jin ka sosai. Amma yanzu na kamar na ji na muryanka ya tsaya.
Ok, daga ɓangaren ka ne, daga har Sabis ɗinka ya tsinke ba, to shikenan.
Eh, ni ma ina jin ka yanzu.
Muna saurare, ina sauraren ka, me ke tare da kai?
Akwai maganganu da ake yi dangane da matsalan auren mutu'a, waɗanda suke halastawa da waɗanda suke haramtawa. Akwai waɗanda suke korewa ma bai tabbata ba, wasu kuma suna cewa ya halasta a farkon musulunci, sannan daga baya an haramta. Shine za mu so mu ji menene mahanganka akan wannan matsalar.
To gaskiyar magana zan iya cewa na sha yin bayanai akan wannan ƙadiyya na auren mutu'a. Ba ina alfahari ba, ina gayin tarihi. Ina ganin a cikin masu tabligi a duniyar Hausa gaba ɗaya, babu wanda ya riga ni yin jawabi wanda yake ɗauke da kasa biyu a wancan lokaci, wanda maganan da nake maka bai kasa ma shekara 20 ba. Bai kasa ma shekara 20 ba. Bayan nan akwai wani lokaci da Sheikh Usman Tahiru Bauchi taɓa wata magana cewa babu auren mutu'a sai auren mutuwa. A nan ma na yi raddi akan wannan ra'ayin nashi tun wancan zamanin. Bayan nan lokacin da Profesa Labdu, ban sani ba ko na gayi daidai, Labudu ne ko Labdu, ya yi waɗansu batsaltsallansa game da auren mutu'a, na yi magana, na yi kasa 10 a kan wannan ƙadiyyar na auren mutu'a. Sadaka duk abin da ya kamata mu gayi ga wanda yake buƙatan hujja za mu iya cewa mun gaye shi. Amma ban sani ba, rubbama kai kuskuren gabatarwa, ya zama cewa akwai maganan da ake a yanzu ta maganan cewa akwai wani aure da za a iya a yi ma'aikaci ya yi da nufin wani lokaci ya saka.
To ina ga yalla shi kake so ka gabatar min ka komo da zance akan auren mutu'a rubbama.
Eh, haka ne malam.
Baka da laifi, kana koyo ne yanzu. Muna sauraren ka.
Malam, muryan nan yana, ban san muryan nan yana kaman daga ni wajena nan ga yana yin late.
Eh, ni kaina ina jin yana yankewa, amma ban san meye dalili ba. Yalla rubbama intanet ɗin ba ta da ƙarfi ne.
So maganganu ne kaman kwara biyu wanda daga ciki akwai auren mutu'a. Sannan akwai wani malami da ya yi magana kuma akan idan mutum ya yi tafiya zai yi aure na kamar sau wani lokaci haka.
Waye magana? Ina ga kamar intanet ɗinka baya da kyau ko?
Salamu alaikum, kana jina malam?
Wa alaikum salam. Eh, ina jin ka duk da muryan yana kakkatsewa.
Ban ji ba.
Muryan yana kankatsewa, ina jin ka. Kai kana ji na?
So abinda ake yin magana a kai kamar yayi kamanceceniya da juna. Wasu suna yin, ni yanzu haka ina jin ka.
Okay. Ni ma ina jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yanzu kana jina?
Na ce maka ina jin ka ne, ina jin ka.
Ok, yanzu yayi clear sosai. So mutane ne suke yin magana akan wani malami ne yayi magana akan wani yanayin aure da idan mutum yayi tafiya zai yi aure na tsawon lokaci, na wani lokaci.
Muna sauraren ka. Ina sauti ina?
Wannan menene matsayin wannan auren a addinance?
Waye yi magana? Ina sautin? Allah.
Bari in tura maka shi a WhatsApp sai ka saurara.
Idan ba su wata ƙofa wanda za su iya tsayin aure na ɗan lokaci, to za ku ji ba mutu'a ba. Mu'akkat. Nace ku je ku yi abin ku wallahi. Ku yi auren ɗan lokaci. Illa kawai shi ba mutu'a ba. Ka san bambancin mutu'a da mu'akkat ba. Ya rage aure na ɗan lokaci. Da za ka yi wata 6, 7, sai ka aure na wata 6.
Idan na fahimta maganan da Prof Makari ya yi, Farfesa Makari ya yi game da sha'anin cewa waɗansu sun tambaye shi suna zanka yin tafiya, suna yin balaguro a wajen aiki, amma suna da shawa yana kama su, ba su da iyali a can, menene mafita? Ya ce ya ba su shawara ko ya musu fatawan cewa gaskiya su je su yi wannan auren na wa'annan 'yan watanni, amma shi bai ce auren mutu'a ba. In na fahimta kaman haka zancen yake. To, ban sani ba, kana ji na? Kana ji na? Kana ji na? Ni ba na jin ka. Ba na jin ka ni. Almuhimmu ina so in san yanzu kana ji na? Haka za ka yi min in kana ji na. Kalla. Ban ganewa. A je mini saƙo in kana ji na don mu gane ana ji ko ba a ji. So, program ɗin na farko ne, akwai matsaloli da yawa. Sai an yi haƙuri. Okay. To daga mushkilan da ke Prof Makari yake fama da ita, so da yawa bai da shaja'a na faɗin mawƙif ɗinsa. So da yawa. Wannan ɗayan mushkila ne kenan. Mushkila na biyu, zai yi wuya Prof Makari ya yi magana akan Shi'a bai zo da abin al'ajabi ba. Wanda ya kalli lugatul jasad ɗin Prof Makari a wannan zancen da ya yi, daidai ke kallon nan da nan, yana magana ne kamar ya zo da wani sabon fatawa, wadda wannan fatawar yalla ba a riga shi yin ta ba, babu ta, kuma zahiri na iya gwada maka yana jin tsoron raddin da zai biyo baya bayan wannan fatawan da ya yi. Amma wannan ra'ayin da ya gayi ba sabo ba ne. Ahli sunna suna da aurarraki iri daban-daban, illa dai su sun naɗa kansu a matsayin wakilan Allah. Ba a gunsu tana jarra, a gun waɗansu ba ta jarra. Suna da aurarraki daban-daban waɗanda suka ƙirƙira, waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, amma kuma sun mustan na cewa aure ne mu'tabari. Amma da an zo zance akan auren mutu'a, nan sai labari ya canza, tunda an zo akan fiƙihun Shi'a. Prof Makari in ka kalli yadda yake magana ɗin, zaka ga yana faɗin magana a cikin sauna da tsoro na jin cewa wani raddudduka za su biyo baya. Kuma yadda ke gayin maganan, yana gayin maganan kaman fatawan shine isdarinta, ba wai wasu ‘yan su maluma na da irin wannan fatawa ɗin ba. Kafin mu zo mu faɗi mawƙif ɗinmu a kai, ban koma a kan matsayin ahali sunna kansu da shi wannan auren da sunannakin da auren yake da su. Misali mai wannan littafi, sunan littafin Azzawaju al-Mustahdas, ma'ana aururrukan da aka ƙirƙira. Marmakon a kira littafin da suna aurarraki irin na bidi'a. To da yake addini kayansu ne, Su ahli sunna suna da daman su yi abin su ga dama, sai suka kira shi aurarrakin da aka haddasar, aka samar da suwa. Bari mu ji wannan aure ɗin mi ake kiransa a fiƙihu na ahli sunna. A fiƙihun ahli sunna ana kiran wannan auren azzawaju bi niyyati talaq, ma'ana aure da niyyar saki. Mutum yayi aure, amma tun kafin a ɗama auren ya ƙudurce niyya bayan wata ɗaya ko bayan wata 2 ko bayan wata 3 zai saki wannan matar, kuma ba tare da ya sanar da ita ba, kuma ba tare da ya sanar da waliyanta ba. Ai mas'alan na da babi. Da Prof ya koma a irin waɗannan maganganun malaman, ya ce ai malam wane ya ce kaza, da ya hutar da kai ne da wannan tsoron da yake ji. Da bai da buƙatan ya dinga jin tsoro na yayi ma wa'insu fatawa akan suna iya su yi kaza. Ai abin dama akwai shi, ba sabo bane. Akwai shi. Su Ibn Baz suna da fatawa da na cewa hakan halas ne. Mai wannan littafi din, Dr. Muhammad Ibrahim Sa'ad Annadi, yana da wannan ra'ayin a wannan littafin nasa. Bari mu ji daga cikin maluma na ahli sunna waɗanda suka yadda da wannan auren da waɗanda ba su yadda ba. Mu gane cewa Prof ba zo da sabon abu ba. Fata wannan fa ba ƙirƙirar, ba sabuwa ce a gune ba. Ba sabuwa ba ce, ba shi isdarinta ba. Babu buƙatan jin tsoro akan wannan a duniya ahli sunna. Daga farko, ittijah na farko na malamai na ahli sunna waɗanda suka ce yin aure da niyyar saki ingatacce ne, daga ciki mabiya mazhabar Abu Hanifa sun yadda da wannan, Malikawa sun yadda da wannan, duk da su a gunsu ya ce bai zamo kyakkyawa ba, amma sun yadda. Sun yadda cewa wala min akhlaqin nas, bai daga ɗabi'u kyawawa na mutane. Sun yadda da ingancinsa, amma suna itibarinsa ya saba ma kyawawan ɗabi'a dan akwai yaudara. Shafi'iyya sun yarda, amma sun kururuta da karhancinsa. Hanabila, mabiya mazhabar Ahmad bin Hanbal, yake cewa a wani riwaya ce da Shi'a Zaidiyya suna itikadi da yadda da wannan auren, kamar abin da zo a cikin Albaharu Arra'iq, juz'i na 3, shafin takarda na 116, da Tibiyanul Haqa'iq, juz'i na 9, a juz'i na 2, shafin takarda na 115. Yace wa minal mu'asirin, daga malamai na wannan zamani mu'asirai waɗanda suka yadda da wannan auren, yace akwai Doktor Sayyid Hafiz As-Sakhawi. Doktor Sayyid Hafiz As-Sakhawi ya yadda da itibarin wannan auren. An ga a cikin littafinsa An-Nikahu Al-Mu'aqqat wa mawqifu shi'a wa mawqifu shari'a islamiyya minhu na al-Ustaz Dr. Sayyid Hafiz Khalil Asakhawi, a shafin takarda na 39 ya tattauna magana akan wannan aure. Dr. Makari ba sabo ba wai wata fatawa ce isdari ba da ke ta yawo da idonsa yana jin tsoron ya faɗa don gudun raddi. Shehu Abdulaziz bin Baz, Ibn Baz yana da wannan ra'ayin, yana da wannan fatuwa ɗin. Wannan Kaɗan daga abin da Dr. Muhammad Ibrahim Sa'ad Annadi ya kawo a littafinsa mai suna Azzawaj al-Mustahdas. Kaga kenan magana ana yin aure da niyyar saki a duniya ahli sunna ai ba sabuwar fatawa ce da shi Prof ya kawo ba. Duk da alamun tsoro ya bayyana gare shi, kuma yadda yake ba da bayanin ka ce shi ya yi isdarin fatawar, tsohon zance ne, ba sabon magana Prof ya zo da shi ba. A ɓangare ɗaya akwai malumman da ba su yadda da wannan aure ba. Muna magana a duniya ahli sunna. Anna zawaja bi niyyati talaq batilun. Suka ce lalle yin aure da nihin saki kafin yinsa a ɓoye wannan niyya ɓatacce ne. Wa bi haza qala al-Auza'i. Auza'i ya faɗi wannan ra'ayi a cikin Al-Mughni, juz'i na 7, shafin takarda na 137, a bisa gurguje abin da shi Dr. Muhammad Ibrahim Sa'ad Annadi ya naƙalo. Kenan daga cikinsu akwai Auza'i, kaga tsohon zance ne. Amma Prof sai yana ya ɗauki wannan, ga yana jin tsoron maganan, yana jin tsoron tabi'a abin da zai biyo radatul fi'il ɗin wannan fatawat, amma kuma marmakon ya dangana ta yi uzuyin ta ga malaman da su gabace shi, tunda akwai su, sai yana gayin ta kamar shi ya isdarin fatawat, alhali ba tashi bace, tsohon zance ne. Daga wani suka ce wannan auren ɓataccen aure ne, akwai Ibn Hazmin az-Zahiri, wa'yanga suna daga maluma magabata na ahli sunna wa'yanda ba su yadda da wannan auren ba. Amma daga cikin mu'asirai na wannan zamanin akwai Sheikh Muhammad bin Usaimin, yana itibarin wannan aure ɓatacce ne. Can mun ji Ibn Baz ya yarda, amma a nan shi Ibn Usaimin yana itibarin auren ɓatacce ne. A littafin mai zuwa Mustahdisatul Fiqhiyya fi Qadaya Zawaj wa Talaq, an ga na Ustaz Umar Sulaiman Ashkar, shafin takarda na 240 da 22, daga abin da shi mai wannan littafi na Azzawaj al-Mustahdas ya naƙalo. Daga maluman da suka ce wannan auren barna ne, akwai Dr. Wahba Az-Zakhili, ya tafi akan wannan aure ɓataccen aure ne. Akwai Dr. Salih Muhammad Al-Hidiyan, ya tafi akan wannan auren ɓatacce ne. Akwai Shehu Muhammad Nasiruddin Albani, ya tafi akan wannan aure ɓatacce ne. Akwai Dr. Abdul Fattah Sheikh, Dr. Abdul Fattah Sheikh ya tafi akan wannan aure ɓatacce ne. Kenan magana na auren da suke wanda fuqaha ɗin ahli sunna ke cewa azzawaj bi niyyati talaq yana da babi a fiqhun ahli sunna. Me dalilin da yasa Prof ya ƙi dangana fatawar ga ma'abutanta, ya gayi cewa shi yana bisa ra'ayin ɓangare kaza ne, amma a ɓangare kaza ba su yadda ba, ɓangare kaza ba su yadda da wannan zawaji ɗin ba, amma ga ɓangaren malaman da suka yadda, sai ya je da zancen kamar shi ya isdarin fatawat, kamar sabuwar fatawa ne da ya isdarin ta. To saboda haka in muka kalla yadda su ahli sunna kansu suke da saɓani akan wannan auren wanda yake mutum zai zo ya auri mace da nuhin Amma bayan wata ɗaya ko wata 2 zai sake ta. Suka bashi unwani, suka bashi babe a littafansu na fiqihu, suna kiransa azzawaju bi niyyati talaq, ma'ana aure da niyyar saki. Sannan kuma suna ambatonsa azzawaju as-siyahi. In ka ji an ce azzawaju as-siyahi, ma'ana auren maziyarta, irin masu yawon buɗe ido, auren mutane masu yawon buɗe ido. Wannan aure shine Prof ke magana. Har yau ahli sunna suna kiran wannan aure da azzawaju as-saifi. An gane ko? Aure irin na lokacin bazara. An ji wannan? Kenan wannan auren a littafan fiqihu na ahli sunna yana da sunaye guda uku. Azzawaju bi niyyati talaq. Bayan ana kiransa da azzawaju bi niyyati talaq, auren nan ana kiransa azzawaju as-siyahi, ma'ana auren 'yan yawon buɗe ido. Suna mai suna da azzawaju as-saifi, auren bazara. Wannan auren ba wanda ya isa ya kawo shi cewa ai ga inda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya rahasa, ya yi rangwame, ya ce a yi wani aure mai kama da haka. Wanda amman tun da su suka yi, su ko wakilan Allah ne, duk abin da suka ga dama a shari'ar musulunci su halitta, za su halitta ya halittu, abin da kuma bai musu ba za su haramta ya zama haramun ne, kuma dole Allah ya karɓa. Wannan yasa suka zo da wannan aure, suka bashi suna auren da aka farar da shi. Maimakon su kira shi aure na bid'a, sai suka ce auren da aka farar da shi. To in muka kalla, maluman ahli sunna su rabu gida biyu akan auren. Menene bambancin wannan auren da auren mutu'a? Prof, kaman kullum kaman koyaushe, idan har zai yi magana akan Shi'a, sai ya zo da abin al'ajabi. Daga abin al'ajabin da Prof ya zo da shi, yana haddade auren mutu'a. A wahaminsa ya ɗauka auren mutu'a a gun Shi'a shine kawai awa 1 ko awa 2 ko awa 3 ko kwana 1. Haka Prof a wahaminsa ya ɗauka shine auren mutu'a. Bai san a'a, auren mutu'a ana ƙulla shi da iya muddar da aka san ma'aurata na iya rayuwa. Misali, kana iya ɗama aure da mace, auren mutu'a shekara 20 ko 30 ana yi. Amma Prof saboda rauninsa a duk da ke magana kan Shi'a, sai rauninsa ya bayyana. Wannan abin kaico ne, wanda yake a irin matsayinsa ya kamata ya zancewa duk wani ra'ayi, duk wani fiqihu wanda yake a cikin umma islamiyya yana da cikakken sani da Shi'a. Amma duk sadda Prof zai yi magana akan Shi'a, sai ya zo da abin al'ajabi. Bai taɓa magana kan Shi'a bai zo da abin al'ajabi ba. So haka abin da magana Prof ta nuna, bai ma gane, bai ma san ya auren mutu'an yake ba a fiqihun Shi'a, bai sani ba. Wahaminsa ya tafi akan aure ne na awa 1 ko kwana 1. Prof ya koma a littafan Shi'a ya gani, ana iya ƙulla wannan auren shekara 20 in dai ma'auratan za su rayu a kai, ana tsammanin su rayu. Ana iya ƙulla shekara 30, kai ana ƙulla shekara 40 in dai ana da tabbacin wa'yan ma'auran suna iya shekara 40 rayuwa, to ana ƙulla auren mutu'a shekara 40. Amma Prof bai gane wannan ba, sai yana ce ai shi bai ce mutu'a ba. Ka ce mutu'an, domin ai shi auren mutu'an kun yarda mun yarda annabin Allah ya taɓa halitta shi, kun yarda.
Qur'ani ya zo da shi. Shi wanga auren da kace a yi, a ina ka samo shi? Babban abin al'ajabi, Prof bai ma dangana ita
Malam, kila kuma zai yiwu ya biyo da maganan ta wannan ɓangare ne sabida kar ya karfafi mutu'a bayan mazhaban Jafariya.
Na'am, ba wai karfafan mutu'a ba, tsoro yake yi a ce dan Shi'a ne. Muƙamin da yake kuje, mimbarin da yake a kai, Wahabiyawa ba sa so, mun sani. Babban abin da za su iya yaƙate da shi shine su samu wani gaba da za su riƙe mai wuya su ce dan Shi'a ne. Prof ya sani mimbari amanan Allah ne. Dole ka faɗi ma al'umma abin da yake daidai ne. Saboda haka abin da ni fahimta a wannan mawqif na Prof, na daidai Prof, wagga fatawa ɗin ba tashi ta ba, bai zo da sabuwar fatawa ba, amma ya gabatar da ita kamar shi ya yi. Wannan kuskure ne. Ya kamata Prof ya ce wasu sun tambayi shi akan mu muna zuwa aiki ƙasashen waje, shin ya muna iya aure kamin wannan lokaci wata 2 ko 3 mu rabu da ita da niyyar saki? Ya ce eh, malam wane da malam wane da malam wane sun ce ana yi, dan shi ba mu shahidi ba ne. Ya gayi ra'ayin malamai magabata, wala Allah ya ƙara tun da shi prof ne, ya ƙara ya yi irin aikin nasu profesoshi, ya ce kuma ɓangare kaza akwai malam wane da malam wane sun ce ba a yi, ga dalilan wannan, ga dalilan wannan, amma ni ga inda nake. Duk wanda zai raddi ba prof zai ma raddi ba, wayannan malamai zai ma raddi. Amma sai ga prof ya ɗauki gabara ita wannan fatawar a wuyansa kuma yana tsoro. Ya ɗauki gabarar fatawa a wuya ne, duk da ba shi ya kashe zoman ba, magana tsohon zance ne, ra'ayi ne na malamai na farko da 'yan baya, na farko da 'yan baya, amma sai ya ɗauki gabarar fatawan kuma yana jin tsoro. Saboda haka sai ya zo kuma da garaba ɗin, ban ce muku auren mutu'a ba, irin wanda za a yi awa ko kwana ɗaya. Prof sai ya gwada ma al'umma masu saurare iya mabalaga ilimi ɗinsa game da auren mutu'a shine awa ɗaya ake yi ko biyu ko uku ko kwana ɗaya. Bai san a fiƙihun shi a wannan aure ana iya ɗama shi shekara 40. Wane ne gaya maka auren mutu'a a iya ba zai yiwu ya wuce awa ɗaya ko kwana ɗaya ba ko wata ɗaya ko wata ko shekara 10? Wa ya gaya maka? Bambancin auren mutu'a da wannan aure ɗin, na ɗaya, auren mutu'a ayan Alƙur'ani ta halitta shi, da mu da su sun yarda cewa manzan Allah a zamani ne an yi. Saɓani ya zo mana ne an hana, wa ya hana? Suka ce manzan Allah ya hana, muka ce a Umar bin Al-Khattab ya hana. Ba wani zancen manzan Allah ga wajen haramta mutu'a. Umar ya hana auren mutu'a, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. Wannan yasa Shi'a suka yi fatali da ra'ayin Umar dan Khattabi, domin Shi'awa kare a karofi wanda za ya zo ya halitta ko ya haramta, shi annabi ne na Allah ko shi yayi halitta? Saboda haka jama'a, auren nan bambancin su shine, shi wanga auren da shi prof yake halittawa bai da nassi daga Alƙur'ani, bai da nassi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ijtihadi ne na karan kai na su maluman su. Ya yake zaka je ka nemi auren mace, amma tun kamin ɗama aure kana nufin bayan wata ɗaya ko bayan wata 2 ko bayan wata 3 za ka sake ta. Dama wani abu ya kawo ka garin, don haka za ka sake ta bayan wannan. Amma ba ka gaya mata, ba ka gaya ma iyayenta, waliyanta, a je a ba da kuɗi, a ba da sadaki, a yi siga, a ta aure, shi kenan amarya na rawar kai, ta yi aure tana ta gidimi, ita ko bata san ango munafuki ne.
Mayaudari ne, maha'inci ne. Ya yi shi, shi ya sa mai date a zuciya ta yi, ranar kaza zai buɗe barta. Suka ce wannan halal ne. Amma auren da ba su yadda da shi ba, wanda Allah ya ce a yi, manzan Allah ya tabbatar da shi, ya Umar bin Al-Khattab ya haramta shi. Shi ko wannan auren za ka faɗa wa matar, wala Allah inda waliyanta ka faɗa musu wanga aure ne na lokaci, ko a yi kenan ko ga ayi. Ala ilimin wannan matar za ta aure ka, ta san auren nan wata ɗaya ne ko wata 2 ko shekara, ko shekara 3 ko shekara 10 ko shekara 20, a bashi date ya jira wannan date, in ya kai auren ya ƙare bai buƙatar saki. Kama Allah ka yi kanka adalci, da wanda zai zo ya ce wa matan nan za mu yi auren lokaci ni da ke wata ɗaya, in ta yadda a yi, in ba ta yadda ba ta ƙi. Da wanda zai ƙwanƙwasa da niyya ta zan aure ta wata ɗaya in sake ta, bai gaya mata ba, bai gaya ma iyayenta ba, sai an ɗama aure bayan wata ɗaya tsaf sai ta ga ya haɗe kaya ne a balis, ya shirya, ya ciro tikiti, sai ya ce mata dama ke haƙuri, lalura ta kai ni muka yi wannan aure, ni yanzu ƙasan mu zane, ni ban zo don in rayu nan ba, da haka ina baki haƙuri sai Allah ya sake haɗa mu. Dan Allah akwai maciyin amana mayaudari irin wannan mutum? Amma mutanen nan saboda Allah ya toshe kwakwalensu, ba su da basira, wai wannan auren shi a halas, wanga haramun ne. In ka ce mana auren mutu'a lokaci aka bashi, kai ma ai ka ba naka lokaci, bambanci wanga an bayyana lokaci, wanga ba a bayyana ba, banda shi ba bambanci. Amma yadda naka yake da sadaki, auren mutu'a na da
Malam, to dangane da haramcin auren mutu'a da suke faɗiwa, shin suna da wani dalili ne madogara mai ƙarfi?
To zan zo magana akai.
Ok, ba damuwa.
Me da suna wannan auren na mutu'a, yadda wanga auren bin yati talaki yake da sadaki, auren mutu'a na da sadaki. Yadda wanga aure da suke cewa bin yati talaq yana da siga ta na aurar da kaina ko na auren ma na karɓa, auren mutu'a yana da. Yadda wancan auren aka yadda in ka aifa ɗa naka ne, haka auren mutu'a ɗan da aka aifa naka ne. Bambanci shine mai auren mutu'a ba munafukin Allah ba ne, sai ya gaya miki wata ɗaya za a yi. Shi ko mai wancan aure maha'inci ne, mayaudari, bai gai. To tunda wanga shi ya faɗi wata ɗaya ne, wanga kuma ya ƙudurce niyya wata ɗaya bai gai ba, billahi alaikum wane ne wani aure ya fi daidai da hankali da shari'a? Wani aure an nesa da yaudara? Sannan me bambanci? Bambanci kawai wanga ya faɗa mata rana 20 ga watan 5 shekara ta 2040 auren mu zai ƙare. Prof, waye gaya maka auren nan bai dole ya zama awa 1 ko awa 2 ko kwana 1? Waye gaya maka? A ina ka gano, Prof, a fiƙihun Shi'a cewa auren ba zai zama shekara 1 ko 2 ko 5 ko 10 ko 20 ba? A ina ka samu? Wannan rauni ne daga gare ka, rauni ne. Tun daga ba da fatawan baka jingina ta ga ma'abutanta ba, ɗayan rauni ne gare ka. Ba aikin profesoshi ba ne wannan, ba aikin profesoshi ba ne. Saboda haka ya jama'a, shi wannan auren kamar yadda ni gaya muku yana da sunaye ƙwara uku. Azzawaju bi niyyati talaq, ana kiransa azzawaju as-siyahi, ana kiransa azzawaju as-saifi. Aure da niyyar saki, aure na 'yan yawon shaƙatawa, auren bazara. Sugun ahli sunna shafaffi da mai wakilan Allah halan ne Amma mutu'a haramun ce. Saboda haka wannan ra'ayin na Prof, na farko muna faɗa ma duniya dai, na ɗaya ba ra'ayinsa ba ne, fatawar ba tashi bace. Ya kamata ya dangana fatawar ga masu ita. Ko tabbatarwa zai yi, akwai malaman ahli sunna suka tabbatar. In zai kore, akwai malaman ahli sunna suka kore magabatansa. Amma Prof bai yi wannan ba. Sai kuma Prof ya koma zuwa ya soki auren mutu'a, kuma ya gaye shi ta fuskan da take nuna bai san shi ba. Wannan yana gwada muna wannan ra'ayi na Prof, watan mahanga tashi rarrauna ce, akwai gyara, ta saba ma ƙa'idoji da mizani irin na waɗanda suka cika mudu a fagen ilimi. Ba haka ya kamata ya bayar da ita ba. Wallahul musta'an. Na'am, shaura ina sauraren ka.
So wannan abin da ka gabatar zai je da mu tambaya na biyu, wadda akwai Malam Ibrahim Aminu Daurawa daga Kano, wadda shi ma akwai wani video clips ɗin shi da yake yawo akai wanda ya magana akan auren mutu'a, wadda zan turo maka link, wadda kaman yana nuna auren mutu'an yana da kyau, ya halasta auren mutu'a da dalilai haka.
yake cewa
Sannan da kwanakin ga ya kai ana yada wannan video, shi ya fito ya yi sabon magana kaman yana kore wancan da ya riga ya gabatar na halasta auren mutu'a.
Eh, ai da ma yardan mutane su suke nema kullum, nan ne addinin suke halaka. Na'am. Muna saurare, ina saurare.
So barin turo maka linkin a kan WhatsApp shi ka duba.
Okay, to. Okay, to muna saurare.
Gashi nan a WhatsApp ɗinka.
Na'am. Allah ya sa ya buɗe.
Amin malam.
Okay.
Malam ya ce mun ga wani bidiyo ɗan clip ne kaɗan yana ɗan zazzagayawa. Aure zuwa wani aure na contract. Ta ce ba mu gane ba. Malam, menene ƙarin bayani akan wannan auren contract?
To shi abin da ya faru lokacin da muke karatun Muwaɗɗa Malikin, ana tarihin Imam Malik. Sai aka kawo fatawoyin da kowace mazhaba tana da fatawa shas. Wanda kira shas shine fatawar da ta bauɗe. Kamar ce akuya ta fita daga garke. Haka fatawa ce da an yi nan, ita kuma sai ta bauɗe ta wani Yawa ta zamo kenan wato ta fita daga dangi.
waje.
Irin wannan fatawa shi ake kira shas. Kamar saniyar ware. Ta zama ta fita daga ka'ida. Kowace mazhaba tana da irin wannan fatawoyi. To sai da kawo cika a cikin mazhabobin akwai mazhaban Abdullahi dan Abbas, wanda shi yana yin fatawa kamar yadda zashin sai hukunci sunna, yana yin fatawa akan halaccin auren mutu'a bisa wasu sharuɗa. Shi to amma duk da haka fatawan Abdullahi bin Abbas ai ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ya haramta cin naman jaki da auren mutu'a har zuwa ranar kiyama. To kaga yanzu fatawar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ita za a ɗauka ko hadisin Muslim wanda Imam Ali ya rawaito za a ɗauka? Kaga dole hadisin ya inganta haka magana kowa ma ta ruguje. Haka wanda shi ma Abdullahi dan Abbas ne ke faɗa cewa lokacin da ake son a haramta mutu'ar aikin haji, mutu'a ta aikin haji, dama mutu'a uku ce. Akwai mutu'atul talaq, ka saki mace ka bata wani abu haka. Akwai mutu'atul haji, shine kai haji da umara a shekara guda kuma ka raba tsakanin haka. Akwai kuma mutu'a na wato abin da za a ba mutum na mutu'atul talaqi, mutu'atul haji. To shine dai sai kuma wannan mutu'a din. To kaga kyautatawa ne wancan, an saki mace a kyautata mata haka. Wannan kuma aure ne aka yi shi zuwa ɗan wani lokaci aka kira shi auren mutu'a. Wancan kuma saki ne a ba mace wani abu bayan an sake ta, shi ana kiransa mutu'a, kamar tiyo hunna. Kaga ya zama uku kenan. A cikin aure akwai biyu. Auren mutu'a shine a yi aure zuwa wani lokaci zai kare. Wannan.
Shi ne aka haramta shi a zuwa ranar kiyama. Akwai kuma an sake ta, aka ɗauki wani abu a bata, shi ma ana kiransa mutu'atin talaq.
To, mun ji wannan, ko akwai wani ra'ayi banda wannan?
Mutu'atin nikah, wani mutu'atin talaq haka. Akwai kuma mutu'a na aikin hajji, shi gaba ɗaya
Eh, za mu so mu ji amsa kan wannan, sai mu je sabon tambaya, ko kuwa idan kana so kuma akwai wata mata ita kuma da take cewa
To, a gurguje, a gurguje. To, na'am, a gurguje abinda Daurawa yake faɗi yana so ya doje kenan daga wancan bayanin. In muka lura kenan katso bayanin an kai a cikin bayani. Yana magana ne akan ihtilafatul fiqhiyya. A wayannan ihtilafat ɗin da ke da kwai na fiqihu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai aka tsakaro inda yake magana akan Ibn Abbas ya ce auren mutu'a halas ne. To sai aka katso iya nan kenan, sai ya baka fuskar kaman shi Daurawan ya yadda da cewa auren mutu'a halas ne. Shi yake tadaruki a nan abin da nake fahimta. Amma inda abin mamaki yake shine duk dalilin da suke badawa rosashen dalili ne. Cewa annabi ya haramta auren mutu'a ƙarya ne, Buhari yana iya muna shaida. Na farko wannan Buhari ne. To, mu koma a Bukhari, Sahih Bukhari, na'am, juz'i na a mu koma juz'i na afuwa.
To saboda haka
Mu koma juz'i na afuwa, afuwa, afuwa. Mu koma juz'i na 5. A cikin wannan littafi akwai riwayan da ban ji ba.
Download video. Ai magana malam, ci gaba, ci gaba Sheikh.
Akwai riwayan da ke nuna cewa wanda ya haramta auren mutu'a ɗin nan ba wai manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A'a, wanda ya haramta auren mutu'a Umar bin al-Khattabi ne. Ga riwayan wanda yake da irin wannan bugu na Bukhari, an gan shi? To, ya tafi juz'i na 5, shafin takarda na 158. Ya ce haddasana Musaddadun, haddasna Yahya an Imrana Abi Bakrin, haddasana Abu Raja'in an Imrana bin Husaini. Wani riwaya daga Imran bin Husaini radiyallahu ta'ala anhu qala nazala ayatul mutu'ati. Buhari yayi riwaya yace Imran dan Husaini ya ce ayar mutu'a ta sauka, ma'ana ayar da ta halitta auren mutu'a ta sauka fi kitabillah, a littafin Allah. Fa fa'alnaha, mun aikata ta ma'a rasulillahi, tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yunzal qur'anun yuharrimuhu, wani abin karantawa alqur'ani bai sauka ba da ya haramta wannan aure. Walam yana anaha, alqur'ani bai yi hani ba hatta mata, in ji Buhari a riwayarsa ta Imran bin Hussein, yace har manzan Allah ya bar duniya, yace qala rajulun bi ra'ayihi, sai wani mutum ya faɗi ra'ayinsa, ma sha abin da ya so. Qala Muhammadu, sai Muhammadu yace yuqalu, ana cewa wannan mutum innahu Umaru, Umar dan Khattabi ne. Ga riwayan a Bukhari, bari mu ja mata layi, wanda ke so ya ga cewa Umar ɗan Khattabi ne ya haramta auren mutu'a ba manzan Allah ba. Domin Buhari da kansa ya ce har annabi ya bar duniya ba haramun bace. To tunda annabi ya bar duniya ba haramun bace, waye isa kuma ya halitta ko ya haramta bayan manzan Allah? Akalla da kyau, wanda zai iya ɗaukan hoto ya ɗau hoto. Ga yana, ga shafi, a kalli shafi. Ana gani, Royal? Ana gani?
Eh, ana gani malam.
To ga yanan inda jan layi ɗin nan.
Ana gani, muna gani.
An gan shi? To wannan riwayan ku kalla inda shi Imran bin Husaini a Bukhari yayi shaida cewa har annabi ya bar duniya ba haramta mutu'a ba.
Eh, muna gani.
To ba kun ce mana sahihi bane? To wani za a ɗauka?
Kun ce ingantacce ne, gaye ya faɗa ya tabbatar cewa har annabi ya bar duniya, hatta mata, har annabi ya mutu, ya ce ƙala rajulun bi ra'ayihi, sai wani mutum ya faɗi ra'ayinsa, ma sha'a, abin da ya so. Ya ce ƙala Muhammadun, sai Muhammadu ya ce yuqalu, ana cewa innahu, wanda ya faɗi wannan ra'ayi, Umar ne haramta auren mutu'a, ba manzo Allah ba. Sannan riwayan da suke cewa wai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a a yaƙin Khaibara da naman jakin daji, sun manta da cewa Ibn Qayyim ya karyata wannan zance. Su koma a wannan littafi Zadul Ma'ad, a Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad na lil Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Su koma a wannan littafi, juz'i na ko mujalladi na 2, a shafin takarda na 246, ya nuna waccan riwaya da Musulmi ya yi ta cewa an haramta auren mutu'a da cin naman jakin daji wahami ne. Ga yanan ya ce a shafin takarda na 243, ya ce walam tuharrimul mutu'a, ba a haramta mutu'a ba yawma Khaybar, ranar Khaybara. Kaga Ibn Qayyim al-Jawziya ya kore cewa an haramta auren mutu'a a Khaybara. Yace wa inna ma kana tahrimuha amal fatahi, sai ya mai da haramcinta a amal fatahi. Iyana ya roshe waccan riwaya ta Muslim. Ga dalili ne, ya ce haza huwa sawabu, wannan shine daidai. Wa qad zanna ta'ifatun min ahli ilmi, ya ce lalle wata jama'a ta ma'abuta ilimi ta zata annahu harramaha yawm Khaybar, cewa annabi rahama ya haramta mutu'a ne yawm Khaybar, ranar Khaybara. Wa hatajju, suka kafa hujja bima fi sahihaini, ga riwayan ta zuwa a cikin ingatattu biyu, min hadisi Ali bin Abi Talib, na hadisin Ali dan Abi Talib radiyallahu wanga da shi Daurawa ke kafa hujja da shi cewa anna Rasulullah, lalle manzon Allah, naha an mutu'atin nisa, ya hana mutu'an mata yawma Khaybara, rana Khaybara, wa an akal luhumil khumri insaniya, da kuma cin naman jakunan gida. Kaga ashe Ibn Qayyim Jawziya ya roshe hujjar ko riwayar da Buhari ya zo da ita da riwayar da Muslim ya zo da ita, wadda suka dangana ta da Imamu Ali kiziban wazura. Ƙarya suke dama, kuma wannan ya tabbata domin sun manta cewa a yaƙin Haibara ba a halitta auren matan ahalul kitabi ba. Wannan sa Ibn Qayyim Azadul Ma'adi fi Hadai Khairul Ibad, juz'i na 2, an gane, mujalladi na 2, shafin takarda 243, ya fanna da wannan zancen. Gaya ya ce zanna da'ifatun min ahlil ilimi, wata jama'a daga ma'abuta ilimi sun zata cewa Allah ya haramta, annabi Allah ya haramta auren mutu'a a Haibara. Ba haka ba ne. To amma har a amul fatahi din kenan ƙarya ne. Hujjan mu wagga riwaya wadda Buhari ya kawo cewa ta Imran bin Hussein ta tabbata auren mutu'a Umar bin Al-Khattabi ne yayi aikin da ya saba, yayi katsalandan a shari'ar Allah, ba manzan Allah ba. Ita wagga riwaya a Buhari da ni karanta muku ɗazu, ai ta ce har annabi ya mutu ba a bari ba. To wane na an sabka ma sabo shari'a? Umar dan Khattabi annabi ne? Kaga wannan ya nuna cewa dalilansu, na'am, to dalilansu kenan ba hujja ba ne.
A'a, ba annabi ba ne.
Sannan yanzu wannan riwayan da ta zo a cikin Buhari ta nuna Imran bin Husaini ya ce an yi mutu'a a zamanin manzon Allah. Ina miƙa tahaddi, duk wanda ya san wani aure da aka kulla da niyyar saki zamanin manzon Allah ya kawo mana ita, ya kawo mana wannan riwayan. Duk wani basalafi, duk wani bawahabi, duk wani ahli sunna, ina faɗa muku, na jiya da na yau, baƙi da fari, gurgu da mai cinai, mai hankali da mahaukaci, malami da jahili, duk su taru, wanda duk adda wata riwaya da ke nuna zamanin manzan Allah akwai wani aure bin yati talaki Ko wani aure da ake kira azzawaju as-saifi, ko wani aure da ake kira azzawaju as-siyahi, ya zo da shi. Ku naku auren harijul mawdu'u ne, babu ma magana shi kwata-kwata. Amma da yake ku ƴan renin hankali ne, ku ke iya shar'anta ma kanku abin da dama, dole Allah ya karɓa, kuka ƙirƙire shi, kuka halitta shi. Wannan da Allah ya halitta musu haramun ne. Wannan riwayan Abu Bukhari da ni karanta ta tabbatar da cewa an aikata, aya ya ce ta sabka, inji Imran bin Husayn, ya ce aya ta sabka. Ku ina aya da ta sauka ta annikahu bi niyyati talaqi? Ina aya da ta sauka ta annikahu as-siyahi? Ina aya da ta sauka ta annikahu as-saifi? A kawo ayan, in babu na yafe muku, ku kawo riwaya ko da ifiya. Amma wai yanzu masu wannan auren, masu wannan bid'a, su ke kallon ɗan shi'a suna mai dariya wai yana auren mutu'a. Kai ka ji renin hankali da renin wayo. Ka san duniya ta aje abubuwa alajabi, ta aje abubuwa alajabi: auren ha'inci, auren yaudara, auren cin amana. Ai ita waga an haɗa mata ta sani. Wannan fa baka gaya mata ba. Bari mu ƙara wa'yansu riwayoyi da ke nuna cewa auren mutu'an nan halas ne. Sahabbai sun tabbatar, Umar bin al-Khattab ya haramta shi. Ga wannan littafin. Wannan littafi sunansa Na'am.
Malam, kamin ka ba da wayannan dalilan. Me yasa ne wannan al'umman za su karɓi wani haramci daga wani kamar Umaru dan Khattabi bayan wannan abin nan annabin da aka aiko ya halasta wannan abu?
Dalilin da yasa, Allah shaida ne, ahli sunna sun yi girmama Umar bin al-Khattab akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ina da hujja da dalili. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya hana a saki mace so uku a lokaci ɗaya ko a haramta ta. Umar bin al-Khattab yayi cancel ɗin hukuncin manzon Allah, ya soke hukuncin Allah, ya tsora nashi, aka karɓa. Babu wanda isa ya muna kokonto ko shakka wannan saki uku a lokaci ɗaya bid'a ne ta Umar bin al-Khattab, babu wanda isa. Kenan ba nan an ka fara ba. Umar bin al-Khattabi shine fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sallar tarawihi, ya ce kowa yayi sallah a gidansa. Lokacin da ya zan halifa, ya tattara mutane, ce Ubay ibn Ka'ab ya ba su sallah, ya haura takalmin sai wuce. Gobe ya dawo ya iske ana wannan bid'a a masallacin manzan Allah, ya ce madallan wannan bid'a. Yau haramin Allah ana zuwa ana biyan kuɗin jirgi daga ko'ina duniya don a je a raye wannan bid'a da manzan Allah ya haramta. Kaga ashe ba yau Umar bin al-Khattab ya cancel din hukuncin manzan Allah ba, ya dora nashi, ahli sunna sun ga karɓa. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halitta auren mutu'a. Manzan Allah ya halasta da umarnin Allah, aka yi a gabansa. Bayanai Umar bin al-Khattab ya ce mutu'atani kanata ala ahdi Rasulillah, ya ba da shaidan cewa mutu'a biyu sun zamo zamanin manzan Allah, wa ana ha anhuma, ni Umar na hana wannan. Takakka ce Umar ya kai ma Allah. Wannan kadai ya isa ya zama Umar ɗagutu ne, cinane ne. Ya halitta abin da Allah ya haramta, ya haramta abin da Allah ya halitta. Wa'annan kenan ka sa wa'annan in zan tsaya in kawo ma wurare mawaƙif daban-daban wa'anda annabi ya hana, Umar ya ce a yi, aka bar manzan Allah aka kama na Umar. Ba wannan ne na farko ba, ba auren mutu'a ne na farko ba. Amma duk wani jabberi bai isa ba yan tabbatar muna cewa auren mutu'a wai annabi ya hana shi. Ƙarya kake yi. Ga dalili a Buhari, ko ma ruwaya Imran bin Husayn.
Umar bin al-Khattab ya haramta auren mutu'a, ba manzon Allah ba. Kuma Buhari riwaya ta ingantatta ce, yace har annabi ya mutu ana yi. To uban waye haramta da baya? Wa aka yi ma wahayi? Saboda haka ahli sunna, wannan nake cewa a wasu makaloli na, Umar bin al-Khattab annabin ahli sunna ne. Sun yi kaddasa Umar bin al-Khattab akan manzon Allah. Wannan yasa suke cewa wai har ma idan manzon Allah ya faɗi sai ya faɗi ra'ayi, Umar ya faɗi ra'ayi, Allah yana goyon bayan ra'ayin Umar. Suyuti a tarihin khulafa ya hiddo a tarihin, a wajen tarihin Umar bin Khattab, ya zo da abin da ya makera take awaliyatul Umar bin Khattab. Wai awaliyatul Umar yana nufin abubuwan da Umar ya fara zuwa da su a cikin addini. Ya kamata ya kira su bidi'o'in Umar dan Khattab.
Kamar bidiyoyin Umar dan Khattab kenan.
Yawwa, amma bai da jur'an da zai zana wannan, kiyama ta za ta tsayu. Allah yana shaida. Sai ya kira su da cewa ababu wanda Umar ya fara yi. To in ka fara abu a musulunci, me ake kira ne? Ba suka ce kullum muhdathatin bid'a ba? Kenan bid'o'i ne. Ka je a wannan littafi, ban son lokaci ya ja mu da tsawo, da mun karanta abubuwan da ya kawo, wa'anda ba duka bane, wa'anda Umar bin Khattab ya kawo su, ma anzalallahu biha min sultanin, wagga al'umma ta amsa. Tabbar hanin manzan Allah ko tabbar umarnin manzan Allah. Haji tamattu'i halas ne daga Allah da manzan Allah. Umar bin Khattab ya ce ya hana, an ga karɓi hanin. Nan ne farko an mutu'a ce kadai al'umma ta yi ma Allah raddi, ta rabu da Allah da manzan Allah, ta bi Umar bin Khattab. Ba nan ne an ka fara ba, mas'aloli da yawa ne a addini. Kana tare da ni, Royal? Layin ka ya tsinke.
Eh, ina tare da kai, ina jin ka malam. A'a, ina jin ka, ina saurare.
Wani tambaya gare ka gaba kamin mu ƙara kawo riwayoyin da ke nuna Umar ya hana. Mu ɗau misali, kana da wani, akwai wani tambaya ne yanzu aje? Akwai wani ra'ayi da mu za mu taɓa akai?
Eh, akwai Malam Jafar na Kano da Professor Sani Rijiyar Lemo, duka sun yi magana kan halaccin auren mutu'a.
Duk ra'ayin Malam, duk wa'annan da ka sani gaba ɗayan su wagga riwayar, saurara ka ji, wagga riwayar ta Imamu Ali, ka saurare ni.
Sannan akwai wata mata da take cewa ta zo da wani shubuha take cewa wai to idan ga abin da ya aka faɗi dangane da auren mutu'a kan idan namiji ya tafi wani waje ko wani yanayi dai da zai iya sa namiji ya iya yin auren mutu'a. To su mata kuma da aka bar su gida, shin akwai wani fatawa da ya daga musu kafa su ma maza?
Alo? Salamu alaikum.
Na'am malam, kana ji na?
Eh, na ji ka. Cewa idan su maza in sun yi tafiya, saurara, maza idan sun yi tafiya suna da dama su yi aure saboda kare kawukansu da rage shawa, amma su mata me aka tanada musu?
Salamu alaikum.
Su kuma lokacin da mace namiji ya yi tahiya ya bar mace, haka ke magana ko ba haka bane? Ko ba ka jina? Tana yi wa Royal baya jina. Salamu alaikum. To za mu amsa tambayar. Baka jina ga alama.
Okay. Eh, yanzu ina jin ka.
Baka jina. To tunda kana jina yanzu.
Amma wannan tambayar ita ce, ita shi ne abin da ta tambaya.
To dalili, mace ba ta da ƙabiliyan auren namiji sama ga ɗaya. Menene yasa? Saboda ita mai aihuwa ce, ita ke yin ciki. Addini yana itibarin nasaba. Nasaba abu ce mai ƙaddasa. Inda mace za ta auri namiji sama ga biyu, in ta haifa ɗa ana iya rasa gane wake da ɗan. Da haka mace ba ta da wannan ƙabiliya, amma addini bai ce ya tilasta ta ba dole ta jira miji sai ya dawo shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3. In ta ji ba ta iya ta faɗa mai, ba ta iya sake ta.
Wannan shine daman da aka bata. Addini bai zalunci kowa ba. Idan mijinki zai yi tafiya wata 6 ma ki ji baki iya, waɗa mai baki iyawa, ya sake ki mana, ko ya fasa, ko ku tafi tare, ko ya sake ki. Addini ya baki wannan dama. Bale ki tsaya jira nan shekara 2 3, ke ki zaɓa, ke ki so. Addini bai tilasta ki ba, ra'ayinki ne kiki karɓa. In ki ce baki karɓa, addini bai tilasta ki ba, addini bai tilasta ki ba. Saboda haka in ki ga mijinki zai yi balaguro ko zai je wani wuri shekara 1 baki iyawa, ku tafi tare. In ba a tafiya tare, faɗa mai ya sake ki ya tafiya ta yi. Addini ya baki wannan dama, bai da dama ya ce bai yiwa, bai da wannan dama. Saboda haka amma wai maganan cewa ita ne aka wannan shi aka tada da mata kuriya take ce baki yadda ba, shi an addini ya tada da miki. Yawwa, shaural ka tada ni. Salamu alaikum. Gaskiya Shehu Royal, layin ka ne ke da matsala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Allah, ya Allah. Salamu alaikum. Jagoran barnamiji din ya faku, layinsa ya tsinke. Bari mu jira shi ya dawo mu ji me yake tare da shi insha Allah. Amma ya faku yanzu, ba na ganin shi. Bari ya dawo in ji a kusa tambayoyi. Barnamiji din ya ja mu zuwa awa 1 da wani abu. Bari mu ji ya dawo in akwai tambayoyi mun ji insha Allah. Salamu alaikum. Ya Allah. Salamu alaikum. Kar ya zanni zan ƙarasa da wannan barnamiji ɗin, domin Royal ya yi nisa. Salamu alaikum. To, Shehu Royal, ina ganin ɓangaren ka akwai matsalan sabis. Bari mu tafi mu kafin nan mu tunda baya nan, bari mu ƙara karanta wata riwaya wadda take nuna cewa wannan aure na mutu'a Umar bin Al-Khattab ya haramta shi, kuma mun riga mun aje tahaddi cewa shi wannan auren da suka ce halas ne, aure da niyyar saki, duk wanda adda aya daga Alƙur'ani akan wannan auren ya kawo muna. Wanda ke da wani riwaya ko rubabbiya ce, duk duniya ahli sunna, bakan fata da faran fata, muna jira su kawo muna. Amma da mu da su ba mu saba ba, auren mutu'an nan ayar Qur'ani ta sauka a kansa. Sabanin mu ya zo an haramta bayan halitta, muka ce wai halitta, wai haramta? Suka ce annabi, muka ce ƙarya suke, muka ce Umaru ya haramta shi, a tabbaci a littafin. Mu koma a wannan littafi mai suna Mawsu'atu Fada'il Imam Ali bin Abi Talib a juz'i na 20 na Ayatullahi Sheikh Mahmud Qanis in Qanasu, me da suna Kansu, juz'i na 20, shafin takarda na 31, a ƙarƙashin nomba 1000, nomba, na'am, 1964, ya ce Salamatu bin Akwa, Salama ɗan Akwa, ya khafi khabar al-mutu'a, yana ɓoye hadisi ko riwaya ta auren mutu'a. Ya abin ya faru? Al-isnadi na a cikin isnadi na Rauyani, a Musnad ɗin Rauyani, juz'i na 2, shafin takarda na 259, a hadisi mai nomba 1170, ina karantawa ne a inda Ayatullahi Kansu ya naƙalo shi a cikin Mausu'a ɗin Fadali Imamu Ali, juz'i na 20, shafin takarda na 31, na 301. Yake cewa na Umaru bin Ali Ma'ana haddathana Amr bin Ali, haddathana Abdullah bin Harun, haddathani abi an Muhammad bin Ishaqa, haddathana Ubada bin Walid an Ubada bin Samit, wa kana min khiyar al-ansar wa fi buyutihim salihah. Yace wannan sahabi daga cikin zababbun ansaru, daga kuma gidajensu na gargaru. Yace anna Hassan bin Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shi wannan Hassan shine Abu Muhammad al-Madani, jika ne na Muhammad bin Hanafiya dan Imamu Ali. To shi wannan Hassan din kala yace inna baiti qad abau alayya illa hazihi al-mut'a. Riwaya ta ce wai gidana yaƙi, ma'ana 'yan gidansu na Banu Hashim sun ƙi sai cewa ita mutu'an nan halas ce, halalun. Wa inna rasulullah, lalle manzo Allah qad azina fiha, cewa annabi ya izini a ciki. Wa qad khalafahum fi zalika, amma an saba ma Banu Hashim, iyalan gidan annabi, akan halaccin auren mutu'a. Aga fazhab bina ila Salamatu bin Aqwa, sai ya ce mu tafi inda Salamatu bin Aqwa, fa nas'alahu, mu tambaye shi an ha daga auren mutu'a. Fa innahu min salih ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wali alqadim, domin yana daga cikin kyawawan nagartattun sahabban annabi da ya zo. Qala ce fa kharajana nuridu, sai muka fita muna nufin mu je gunshi. Falaqina bil ballat, sai muka falaqina hu, muka haɗu da shi bil ballat a fada. Summa dara Marwana yaquduhu qa'iduhu, sai Marwana ya zagayo, jagora ne yana jaye da shi. Wa kana qad kaffa basarahu, ganin Marwana ya koma makahu a ƙarshen rayuwarsa. Fa qala al-Hasan, sai Hasan ya ce qif hatta as'aluka, tsaya in tambayka, ana wa sahibi, ni da abokina, haza wannan, an ba'd hadis, daga wani riwaya, wani hadisi. Sai qala Salamatu, qala lahu Salamatu, sai Salamatu ya ce wa man ant, waye kai? Qala ya ce ana ibn Muhammad bin Ali bin Abi Talib, ni ne dan Muhammadu dan Ali dan Abi Talib. Qala ibn akhi, ya ce dan dan uwana, haizan, zo da ita kenan. Qala ya ce wa mamma aka wake tare da kaya? Qala ya ce faman lazi tas'alani anhu, me kuke tambaya na? Qala lahu Hasan, sai wannan jikan Imam Ali ya ce masa mutu'atun nisa, mun zo ne mu tambaye ka mutu amma mutu'a da ake na auren mutu'a da mata. Qala ya ce na'am. Salamatu bin Akawa ya ce eh. Qala ya ce ayi bin akhi iktimha anni, aktumha anni, ya dan dan uwana, ɓoye mini wannan daga gare ni. Ani hadisi ma haddisi ma shi ita, amma ka labarta abin da ka so. Fa iza mittu ma ishtu. Na'am, na'am. Sai ke cewa iktima anni hadisi ma ishtu, yawa ku ɓoye mini wanga zancen nawa in ni faɗa muku, in dai na rayu, in ina raye, ga ku faɗa, ga ku ce ni ce, ku yi shiru. In dai ina raye, alƙawali zan gaya muku matsayin auren mutu'a. Amma ku ji fa, sahabi yake tsoro, sahabi ba yake tsoron faɗin auren mutu'a, sai da yayi sharaɗi ga waɗanda zai gaya ma, in dai yana raye bai mutu ba, to ga su faɗa ma kowa. Yace fa iza mittu, amma in mutu, fa haddisa, ku labarta. Fa in sha'u ba'da zalika, ya ce to in kun ka faɗa kuka ce ni ce bayan na mutu, in ana so bayan wannan an yarjamu kabri, a jehi kabari na, fal yarjumuhu, a jefai. Haka magana take. Amma in ina rai ga a faɗi. Yace amma in na mutu ku gai, in ana so a jefi kabari na. Yace musu amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan auren mutu'an da kaji 'yan gidanku 'yan Banu Hashim sun kafe a kai ne, yace manzan Allah ya yi umarni da shi. Fa amalna biha, mun yi aiki da wannan auren mutu'an, mun aikata, hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi manzan Allah. Ma anzalallahu fiha min tahrimin, Allah bai saukar da wani hani ba, wala kana min rasulillahi ilaina fiha min nahyi, ya ce babu wani hani daga manzala da hana auren mutu'a. Yace amma kar ku faɗi in ina raye, amma in na mutu ku gai, in ana so a jihi kabari. Jama'a, Wannan riwaya tana cikin Musnadun Rauyani, Musnadun Rauyani, amma na naƙalo ta ne a cikin wannan mausu'a ɗin Imam Ali dan Abi Talib, juz'i na 20, shafin takarda na 301 ta Ayatullahi Kansu. Kaga ga Salamatu bin Akwa yana taƙiya wajen faɗin halaccin auren mutu'a, haɗa shi da Umran bin Hussein. Kaga wannan wata haƙiƙa ce da ke nuna auren mutu'an nan fa bayan manzon Allah an ka haramta shi, kuma Umar bin Al-Khattab ne ya haramta auren mutu'an nan, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Har a wannan littafi, juz'i na 20, shafin takarda na 303, a ƙarƙashin namba na 1966, ya ce Umran bin Husaini ya amuru bi kitmani hadisi allazi fihi i'tiradun ala hukm Umar fil mut'a. Wa gari wayar da ni karanta muku a Buhari, Umran bin Husaini kansa yayi nuku-nuku da mutu'a da yayi taqiya akan faɗin haƙiƙanin auren mutu'a, wadda da aka tambace shi, da aka tambaye shi, sai ke cewa fala tuhaddis bihi, in na rayu kar ku ba da labari, walau madaitu li sha'ani, amma in ni wuce a sha'anina, fa haddis bihi, ba da labari ga wannan ruwaya, in badalaka, in kaga dama. Inna lalle mu istamta'ana ma'a rasulillahi, mun yi mutu'a tare da manzon Allah, summa lam yanhana anhu, bai hane mu ba daga mutu'a hatta mata, har annabi ya mutu. Ra'a rajulun ra'ayahu, wani mutum ya ga ra'ayinsa. Kaga yadda ya faɗa a can a Buhari, riwaya haka ta zo a Sahihu Ibn Hibbana, a Sahihu Ibn Hibbana, juz'i na 9, shayin takarda na 244, haka ta zo. Kaga ashe akwai riwayoyi waɗanda suka nuna cewa auren mutu'an nan fa Umar ya hana shi, kuma shin da an ka hana shi alheri ya zan ko bala'i? Yanzu da aka ƙibin na Allah, ai an ci, an ƙicin biri, an ci kari ko an ci dila. Yanzu ba gashi an ƙi ba, kuma an dawo an ƙirƙiro wani aure, wai anniyatu bin annikahu bin niyyati talaqi, wai ga wani aure annikahu asiyahi, wai ga wani aure annikahu asaifi, wai ga wani aure annikahu almisiyar, wai ga wani aure nikahul jihad, a jihadun nikah. Duk wayannan bidi'o'i ba ahli sunna su kirkire su bayan sun ƙi mutu'a, sun ƙi na Allah, sun ƙirƙiri sabi. Wannan yasa wannan duktur ɗin ya kira littafi ne da Azzawaju al-Mustahdas. Abin da ke nufi auren da an ka haddasa, ba su suka ce kullu muhdasatin bid'a ba da riwayan manzon Allah? To wanga azzawaju al-muhdas me yake nufi? To inda ƴan Shi'a adda wannan aure, ha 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 ha, la haula wala quwwata illa ina ka iya bacci, da sun sa kan mu ciyo. Amma da yake su ne, kana gani fa duk wannan kwamacalan da wannan tsarin yanzu daga baya suka makansu, suka bar na Allah, sun kai sabi. To wannan yake gwada mana cewa auren mutu'a aure ne halas kamar ruwa, amma aure a hawalu shaksiya ne. Abinda da yawa ba su gane ba, cewa auren mutu'a halal ne, bai wanda ya cilasta ka kai auren mutu'a ba, wanda cilasta ka. A hawalu shaksiya ne, har da aure da'imi wa matsa maka, wa wajabta ma shi.
Malam, yanzu ka yi magana akan sahabi, wani sahabi da yake ba da labari dangane da auren mutu'a, amma yake cewa kada a bayyana har sai in ba shi.
Bari aure.
To menene ne yake sabbaba ga gaskiya kuma har sahabi yana tsoro ya bayyana?
Wato na gaya maka Umar bin al-Khattabi hukunci ne ya na manzon Allah ƙarfi a gun ahli sunna. Idan ya zartar da hukunci ta dashi yana da wahala. Bari in baku wani labari a nan. Kun ga wannan littafin?
Eh, muna gani.
Sunan littafin Ajwibatu Masaili Jarillah.
Shi Jarullah wani malami ne na ahli sunna da ya faɗi maganganu marasa kan gado akan Shi'a. Sai Sharfuddin Al-Musawi ridwanullahi alaihi, wanda ya yi al-muraja'at mai annas wal ijtihad, sai ya yi mai ya amsa mai tambayoyinsa. To a cikin wannan littafin, shafin takarda na 104, ya kawo wani labari inda Ma'amun, sarki Ma'amun, wanga wanda ya sa Imamu Rida waliyul ahad, sai sarki Ma'amun ya samu labari cewa auren mutu'awa ba Allah ya hara ba, ba manzan Allah ya hana ba, Umar bin al-Khattabi ne ya hana. Sai ya ce in ko Umar ya hana, zai sa ayye kuwa cewa auren mutu'an nan yanzu halas ne. To shine sai waɗansu malamai, waɗannan malamai suka yanke shawara su je inda wannan sarkin Ma'amun, sarki ne daula Abbasiyya, su ba shi shawara kai ya yi ilanin auren mutu'a halas ne. Wa'anni malamai ne a wannan littafin nake karantawa. Sunan shi Ajawibatu Masaili Jarillah. Wayannan malamai su ne Muhammad bin Mansur wa Abul Aina. Wayannan malamai suka yanke shawara za su je su ba sarki haƙuri kar yayi wannan. Ya ce fa wajadanahu, muka zo, sun ka zo sai suka iske wannan sarki, wannan Ma'amun, yastaku, yana asawaki, waya ƙulu, yana cewa, wa huwa mutaghayyizu, yana fusace, yana cewa mutu'atani kanata ala ahadi rasulillah. Ka faɗi cewa ya kai Umar, Umar ka dinga cewa ko ka ce mutu'a bi sun zamo zamanin manzan Allah, wa ala ahadi Abi Bakarin, sun zamo hal ana yi zamanin Abubakar, wa ana ha anhuma, ni na hana. Ƙala sai Ma'amun ya ce man anta ya jul, kai waye buzuzu? Sarki Ma'amun ya fusata da riwayan nan ta kai mai, wadda Umar da kansa yadda auren mutu'a halal ne zamanin manzan Allah, amma ya hana. Ya fusata.
Wala menene buzuzu?
Buzuzu, ka san iri ina irin wani ƙwaro wanda yana tunkuɗan a nake da suna ƙazanta ko kashi na ɗan adam. Waɗanda suka rayuwa irin garuruwan da ba mutaɗaure ba, irin waɗanda ake yi ba hayi waje ko masu zuwa gonakai, su ke sanin irin shi sosai. Amma ai ko a gari akwai ƙwari ruba ma, eh?
Kila she kauye.
Shan Royal, Shan Royal, kai ne baka gane ba, masu saurare sun san meye buzuzu. Daga baya na gwada maka hoton shi, karka damu da ka tsaida mu akan wannan Okay.
luga da bayani, malam.
To sai ya fusata yana cewa man anta ya ju'ul, kai waye ya buzuzu, hatta tanha amma fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar, da za ka yi hanin abinda manzon Allah da Abubakar suka aikata, kai waye buzuzu? Ya ce fa'ara da Muhammadu bin Mansur an yukallimahu. Sai Muhammadu dan Mansur ya so ya yi ma sarki Ma'amunu magana a wannan hali. Fa'au ma ilaihi Abul Aina'a, sai Abul Aina'a ya mai nuni, ya ci gakka mai magana, ƙyale shi. Wa qala, ya ce shi Abu Aina'a ya faɗa ma aboki ne da sun ka zo wajen neman kada sarki yayi wagga, ya ce rajulun ya ƙulu fi Umar bin Khattabi ma ya ƙulu, ka ji mutum ya fusata yana faɗin abin da ya faɗa ga Umar, yana ce ma Umar buzuzu, kamar magana yana bille kanka. Sarki ya fusata, haɗari gare shi. Sun ce wai ka ji tsoron zaki in ya fusata, ka ji tsoron sarki in ya yi fushi, haɗari gare. Ɓannar da zai yi, na rantse da Allah malam, yana iya ƙone gari. In sarki ya fusata yana tadda gari. Sai abokin ya dawo ya ce dakka yi wanda kaga ya ɗau caji ya fusata yana ce ma Umar buzuzu, Ka mai magana, ale shi ya huce. Sai ya ce falan yukallimahu, ba su masa magana ba. Wadakhala alaihi Yahya bin Aksam, sai Yahya bin Aksam wazirin sai shiga, fa khala bihi, sai ya keɓanta da sarki Ma'amun. Ya gama shiryawa tsaf ya faɗi duniyar musulunci duk bai mutu aya halal ne, ƙarya ne wannan haramcin nata da shi na Umar. Wa khawwafahu min alfitina, ya tsoratar da sarki fitina. Wa zakara lahu, ya ambata mai innan nasa, lalle mutane ya raunahu qad ahdasa fil islam, za su ga ya zo da bid'a a musulunci. Wa duk da aiki ne da annabi yayi, tun da an yi shekaru da Umar ya haramta, in fa ka dawo da shi za a ce ka zo da bid'a a addini. Yace in ka zo da wannan kira, ya ce haddasa, na'am, ya ce za a ce ka zo da wani labari daban. Yace kai ma mutane za su dinga cewa ka halittar da zina ne, kuma zai sa a ma tawaye. Banul Abbas sun san matsalolin da suka haɗu da su akan tawayen da aka ta musu. Tsoron mulki ne yasa ya dakata. Inda Allah ya sa yi wannan yekuwa da a yau, tunda dama su ai ba Allah suke bi ba, saraki suke bi, wallahi da a yau wannan sabanin ya kau, da Ma'amuna ya kau da shi. Amma wayannan malumma Muhammad bin Mansur da Abu Aina su suka hana sarki Ma'amuna ya ilanin halaccin mutu'a. Sai suka iza Yahya bin Aksam ya bashi tsoro da za a mai tawaye a ce ya zo da bid'a. Kaji fa abin da Umar ya sa na doka a addini ya zama sunna, sunnan manza Allah za ta koma bid'a. Shi ba ake a yanzu kawai ya ga mutum wai prof ne, amma gaba ɗaya kwakwalwan shi ba ta aiki, ya bi shirme, an ɓata mai ƙwaƙwalwa. Kai yanzu kana sukan mutu'a wadda ga aya alƙur'ani ba mu saba ba mu da ku, sahabbai sun ce sun yi, ba mu saba ba, amma ita haramun ce, wai annabi ya hana, kai ko ka kirkiro sabon aure. Wayannan bari mu gwadi ko da yalla wani ya iya ɗauka ga yana ne, duk da na san zai yi wahala a ga rubutun dan ƙaramin rubutu ne, inda na ja layin nan duk zancen yake yi. Sarka wanda da yake buƙata ya koma ajawabatu masail jarillah na Abdul Hussein Sharfuddin Al-Musawi Al-Amili a shafin takarda na 104 zuwa shafin takarda na 105, a nan ya yi wannan magana. Saboda haka yana ga Shehu Royal lokaci ya ja mu da yawa, ba mu sani ba in za ka buɗe layi kafin mu tafi, kare ya zambu ba mutane haƙƙin su ba. Mun ɗauko maganganu da yawa, in akwai waɗanda suke iya hawa kake iya ba link su yi magana. Ina ga lokaci ya ja, program ɗin zai ɗauke mu zuwa awa 2 ma har zai wucewa. Na'am, insha Allah.
So yanzu duk wanda yake da number shirin tambaya da amsa, in yana son ya shigo cikin wannan zai iya zai iya yin sallama.
A wannan number ɗin nawa, ko da an min sallama a yanzu screen ɗinta ya kare, na gaya maka ba abin da nake iya gani gare ta. In akwai hanya ta Facebook kai tsaye wanda zai iya shigowa ya tuntuɓe ka ka karɓe shi, in babu kuma a haƙura.
Eh to duk wanda yake so duk wanda yake so ya hawo zai iya yin sallama a Facebook na haka, ko wanda yake da number na WhatsApp, shi in turo mai link ya hau, shi mu karɓi
Program ɗin sabo ne. Muna renon Yawwa, sai a tura masa link ya hau. In ya hau ya yi tambayansa. Yawwa, amma ni yanzu ko an turo min a wannan number ɗin da muke tambaya da ansa, ba na ganin komi a kai, ba abun da nake gani a kai. Yawwa.
So yan uwa, muna jiran shigowanku. Duk wanda yake son ya yi wani tambaya zai iya tuntuɓa na ta Messenger a nan Facebook ko kuwa ma a kan WhatsApp ga wanda yake da number.
Kana ganin za ka iya samun abin nan?
Akwai wanda ke gwada shigowa?
Mai alƙalami kafin farko saka baitukan gasi karko, gidan su Aliyu zan sauko, akwai bashin da zan ranko zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Tabbata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljan ma zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Kafin Adamun farko da an kai duniyar farko, ba jannatu dan nufin ramko kuma ba wuta dan nufin narko zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi ba a sami
Shehu Royal, me labari?
Ba a sami mutum da aljan ba, Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi ba suna babu mai suna san ba wani banda rabbana.
Salamu alaikum, Royal.
Al'arshi ba shi ba suna ba kursiyu ga maulana zaki. Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Wa alaikum salam, malam.
Ba ka samu wanda ya watso ba?
A ba wanda ya shigo.
Oh, zai yi wahala tunda babu contact, Babu sabon program ne.
Ina ganin da yake abin sabo ne hakan ga. Eh, haka ne.
Don haka muna ba mutane haƙuri, kasantuwan shirin sabo ne, kuma ba lalle ne ya ci gaba da tafiya ranar Juma'a ba, tana iya yiwuwa mu duba mu sake mishi rana in Allah ya yarda. Amma da sannu wannan shiri na Naqdul Ara, na Mizanul Ara zai dinga zo muku a kowane sati. Amma wannan mun yi muƙaddima ne, mun fara ne, saboda haka akwai abubuwan da ba su iya daidaituwa ba. Ko insha Allah sai na ce a madadin ni da Sheikh Royal nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai in mun haɗe da ku a filinmu na tambaya da ansa insha Allah. Kuma wannan filin tambaya da ansa ɗin za mu maido shi da bisa wannan tsari ɗin in Allah ya yarda. Wanda zai zama cewa za a baka link ne ka shigo, ka yi bayanin ka kai ma kai tsaye live yadda za ka iya bayyana a screen. Wannan shine tsarin da yanzu muke so mu tafi a kansa. Kuma har yau ina son yi amfani da wannan dama in sake tuni ga Rafidawa akan su motsa wannan shiri namu na mu'tamar ɗin da muka saba yi duk shekara yana nan. Magana akan neman tallafi din yana nan, ana yaɗawa, an ajiye number account waɗanda suke a ƙasashen Afirka ta Yamma, mun faɗa musu, mun ba da lambobin da ana iya turo saƙo a cikin a Mainita ko kuma Amana. Waɗanda suke ƙasashen waje, Ria ko Western ko MoneyGram, duka muna intizari. Dalilin da yasa muke son mumine su motsa da wuri, muna son mu ga iya abin da muke iya yi ne mu yi mizaniyan wannan taron da wuri. Idan lokaci ya ƙure, agajin da za a bayar bai zo ba, zai zama cewa ba za mu iya shirya program ɗin nan ba yadda ya dace. Rubbama ma gudunmuwarka ta zo bayan an rage ma program ɗin ƙarfi da armashi, sai gudunmuwanka ya zo. Sai ya zama cewa nan zuwan da ta yi zai zan kusan bai yi amfani da yawa ba, tunda da ya zo kan lokaci da an san abin da aka iya yi. To haka muke son ya zama a motsa Rafidawa, ku kaɗai ne wa'anda muke iya cewa in shekara ya kama ga aikin da yake iya haɗa mu, ya kamata a hanzarta kowa ya sauke nauyinsa a wannan janibi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai na sake haɗewa da ku a wani jalsa daban insha Allah.
Sannan karin bayani akan abin da ka gabatar shine
Na'am. Ban
Shine ba lallai ne shi wanda zai shigo ta link ba, ba kowa ne zai so ya bayyana haka a bidiyo ba.
Ban ji ba.
So ko da normal call ne irin yadda aka saba, shi ma mutum ya kira za a karɓa. Ba lallai ne sai ta mutum ya shigo bidiyo.
Da haka ne. Kana iya yin kira na kai tsaye a karɓe ka. A gurguje dai, wancan sati dab da lokaci wayan mu da muke ɗaukan kira ta kare.
Amma in Allah ya yarda, kamin ranar Lahadin nan da ya zo zuwa gobe, za mu ga yadda za mu yi mu daidaita matsala ɗin, ya zama cewa program ɗin ya gudana. Amma shi ma Allah so zai gudana ne tare da wannan tsari ɗin. Za mu komo akan wannan nizami in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam, ga wani ya shigo, kila yana da wani tambaya ne da yake so ya yi.
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam jama'a.
Ina yi malam barka da dare, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya, ina fatan kai ma kana lafiya. Na'am.
Lafiya kalau, akramakallah, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara taimako.
Amin, amin.
Ba ni da wani tambaya, gaisuwa ne ni dai zan yi kawai dama, malam.
To, muna godiya sosan gaske. Me sunan malamin?
Allah.
Me sunan malamin?
Sunana Ibrahim Musa Gabi.
Ibrahim Musa Gabi. Na'am.
Eh.
Ka kafa tarihin, kai ka fara an kira a wannan hili ɗin. Ibrahim Musa Gabi. Muna godiya
sosai. Ne ba. So ni ma ina godiya, Allah saka da alheri malam, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, Allah kuma ya ƙara kariya.
Amin, amin. To, muna
Ina gaishe da Shehu Royal.
Yana jin ka insha Allah. Yana jin ka.
Na'am. Insha Allah.
Tabi. To, fi amanillah. Na'am. Shehu Royal. Akwai wani kan layi?
A, babu kowa.
Ba kowa kan layi. To shikenan.
Sai Shirin tambaya da amsa.
mu haƙura da wannan kawai. Sai mun haɗe da su a filin tambaya da amsa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum salam.